So don haka abu na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamanto a wurin mutum Allah da manzonsa ya fi son su akan komai wanda ba su ba. Abu na biyu, wa an yuhibba mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so, in zai so mutum, to ya zama don Allah yake son mutumin. Wanda zaka so ya zama don Allah kake son sa. So wannan zaka ɗanɗani wani zaƙin imani a sakamakon wannan. Wanda duk ka so shi don Allah, to zaka ga kayi kyakkyawar rayuwa da shi, saboda duk abin da zai maka ba daidai ba, abin ba zai dame ka ba, don kai don Allah kake son shi, Allah kake gani a lokacin da kake mu'amala da shi. So don haka duk abin da zai maka zaka kayi haƙuri akan wani abin. So haka ya kamata musulmi ya mu'amalanci musulmai, ya so su don Allah, saboda ya yi tarayya da su kan wasu manya-manyan kalmomi guda biyu, su ne shahadatain, wayannan kalmomin shahada wanda a duniya ba abin da ya fi su girma. To duk abin da zai maka na ɓatawa, na rashin jin daɗi, bai kai abin da kuma ya maka wanda kake son shi ba, wayannan kalmomi guda biyu. So da wannan zaka ɗanɗani zaƙin imani, da wannan kuma zaka samu kyakkyawan rayuwa.